Baba Suda, Sarkin Labari.
Auki ne ba ta yi, ya ce a bashi zai dafa da kansa.
Bai dahu ba a cika ruwa wai a ce ya fi auki.
Shi kuwa wani da aka yi masa tutsin sanwar ya yi yunƙurin nuna ƙwarewa.
Kawai ni ina tashi sai na shiga kicin ɗin, na je na ɗauko kayan abinci na zo na ɗora.
Wani kuma ɗan raino da sharar tsakar gida ne.
Yana riƙen ɗa ko kuma an yi min sharar tsakar gida.
A hannu guda kuma ana tsaka da zaman kotu sai kwatsam ga wata mata ta shigo a sukwane hannunta a ka tana ta sharɓar kuka.
So na yi kot mai alfarma ta taimaka ta ɓata min haƙƙin.
An yi zargin sun shirya girgijewa a wani sabon gidan rawar gala, kwatsam kuma sai ga ‘yan Hizba sun kutso.
Gaya mana to mu ji tsoron Allah, kada mu yaɗa baɗala a guri.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta baba ranar samu, wanda gabanin mu fara warwarar zare da abawa a cikin jerin gwanar rahotannin da shirin na Larabar ya samo, za mu fara yada zango a teburin labarai.
Shugaban zauren masoya shirin Kaddara ko Ganganci na nan gidan rediyon Dala FM, Comrade Nura Yahuza, ya ce gidan rediyon ya ciri tuta bisa yadda yake gabatar da ingantaccen shirye-shirye na faɗakar da al'umma. Comrade Nura ya yi wannan jawabin ne a yayin da tawagar masu sauraron shirin suka kawo ziyara ta musamman domin nuna goyon baya bisa yadda ake gabatar da shirin da ma sauran shirye-shiryen tashar na faɗakarwa. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tsige mataimakin gwamnan jihar Mahadi Aliyu Gusau daga kan mukaminsa. Mambobi 20 cikin 24 na majalisar ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurinsa. Bayan kuma tsige mataimakin gwamnan ne, gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya zaɓi Sanata Muhammad Hassan Nasiha a matsayin sabon mataimakinsa. Hakan ya biyo bayan dawowa daga hutun rabin lokaci da majalisar ta yi jim kaɗan bayan tsige tsohon mataimakin gwamnan Mahadi Aliyu Gusau. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Abba Ibrahim Lafazi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wani matashi ya yi zanen wutar sunan budurwarsa a dantsansa, ita kuma wata ta zana sunan saurayinta da reza.
Tab, babu wata budurwa da za ta sa in zaga jikina a kanta. Sako daga Shamsu Sheka unguwar Fulani. Maryam Rabi'u ta ce ni dai ba zan iya ba, ina santa, amma ba zan yanka jikina a kanta ba. Sako daga Umar Alhajiji Ajingi. Ai shi so ba abin da baya sawa, in ji Gaddafi Hotoro. Yanka jikina a kanka, da ma dai mahaifiyata ce, Maryam Garba Aliyu. A kan su ake tsatsaga jiki, Allah ya kyauta, daga Musbahu Burga Yunusawa. Su soyayya manya, in ji Salisu Fage, zan iya, amma fa na shaida da gaske take so na, sako daga Abba na Mariri ‘yar gaya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun taimakekeniyar taya mata aikin gida daga mai gidan. Shara ko wanke-wanke ko kuma rainon ‘ya'ya, ko ma uwa uba mai gaba ɗaya a hangi mai gidan ya ɗora sanwa, sauran yaran gida suna jiran ya gama ya zuba wa kowa nasa, idan ya gama tankaɗe da tuƙi. Wai, alasa kar garin yin tuwo aje ai ɗan malele. Domin dai azantawar jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da wata uwar gida ta ce, ita nata mai gidan ɗan raino ne da sharar tsakar gida.
Kamar haka in zan wanke wanke yana riƙen ɗa ko kuma haka ɗan yi min sharar tsakar gida. Gaskiya girki ba yi mu.
Saboda bai iya bane ko kuma?
Ko ɗaya gani ike kawai ba aikinsa bane, aikin mata ne.
To baki taɓa koya masa bane?
To ai baya zama bari mu koya mai gaskiya. Amma dai haka dafa dai taliya haka, farar shinkafa haka ya iya.
To fa wai farar shinkafar ma in ya dafa caɓewa take yi ta zo ta tarar ya kwaɓa ta a kula kamar tuwo.
Eh, dama ai caɓewa take ta kamar tuwo, sai yanzu wantar da ita haka a kula ya gama ya zuba.
To ita kuwa wata cewa ta yi gasar girki suke da mai gidanta, Don hakan ta dafa wai sai ce ba te auki ba, ita kuma ta ce to shi ya yi a gani.
Bai dahu ba a cika ruwa wai a ce ya fi auki. Yau yayi na dare ko kuma ni in yi na rana, haka dai a ji na wane ne ma ya fi daɗi.
To a ɓangaren aikin gida fa?
Yana shara wani lokacin kuma yana wanke-wanke ina mai ɗauraya, ko kuma ni ina wankewa shi yana ɗaurayewa.
To a ɓangaren mazan kuwa wani ya ce shi ya ma fi tasa matar iya girkin, kawai dai idan ya yi tana raina masa ne.
Tun ina goro nake haɗa girki muke ci da abokaina, su ce ni na huta da goron mata, amma ita kin ga in nai sai ta ce ma ban iya ba, ke har tuwo na iya.
Kana cika gishiri ne ko magi shi yasa?
Gaskiya ni dai gani nake bana cika, amma a haka kamar kin sani ca take yi, ai gishiri yayi yawa, magin nan ma yayi yawa, ba haka ake zuwa ba. To ya zan tsaya ta koya mu banda ni ma na iya tun ina goro.
To wani dai da ya taya tasa girkin ta gwasale shi bai kuma yi ba.
To dai tun daga wannan lokaci ni ma dai gaskiya ban sake taimaka ba gaskiyar lamari. A'a, ni gaba ɗaya na daina taimaka gaba ɗaya, yanzu kawai harkar gaba na ita nake kawai in fito in nemi abinci kawai in koma gida, ita ce take komai da komai yanzu. Dama ni ba aiki na ba ne.
Malam Aminu Kidir dai ya ce a mahangar addinin Musulunci ba wani laifi a ciki. Idan aka hangi mai gidan ya wallame yana tuƙa tuwo ko raino, tana ma iya goya masa ɗan jaririn ya zagaya tsakar gida yana jijjiga shi don karye kuka.
Sunna ne. An tambayi na Aisha mai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake aikatawa a gida, ta ce ya kasance yana shiga cikin aikace-aikacen da ahalinsa suke yi, shi ma ya riƙa yi.
To alasa dai su o'o da o'o suna yi, mun dai san ma'azi bai iya ba, wataƙila sai ko dattijo. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To a nan kuma ana tsaka da zaman kotu sai kwatsam ga wata ta shigo a sukwane hannunta aka tana ta sharɓar kuka. Ashe ita mai gidanta ne ya fafaro ta, ta ji uwar wuta ba sauƙi. Wai cin mutunci iri-iri ga babu abinci babu sutura raraka har ƙofar gida ya nema ta bal da kaya. Ka ji shi bai ma taya ta aikin na gidan ba sai ma farfasa mata kayan yake tai yana tabal da su, sai ka ce wani ɗan takarar zama Ronaldo. Ko da dai ta ce shi yana ɗan zuba kayan aiki, har ma kuma bayan ya sake ta sau uku ta koma gida, yanzu kuma sai ya dawo wai ta koma su zauna. Ita kuma ta ce ai ba a garin gaba-gaba ba ne.
Shi ne dai tunaninsa, ni kuma ba zan koma gidansa ba, gwara in mutu ma kawai Allah ya karɓi raina.
A'a, mutuwa ai tana kan kowa, watakila dai dalilanki na ƙin komawar.
Duka, zagi, yunwa, babu komai a gidansa na rayuwa. To na yi kotu mai alfarma ta taimaka ta ƙwaton min hakkin takardana.
To rijistaran kotun dai ta shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Ali Jibrin Ɗanzaki, ta saurari wannan mata hamma aka karɓi ƙarar tata, aka kuma sanya ranar 12 ga watan gobe don a saurare su ita da mai gidan nata gaba ɗaya. To sai mu ce ala kyauta amin. To a nan kuma an yi zargin sun shirya girgijewa a wani sabon gidan rawar gala da ke kan titin Yahaya Gusau da za a buɗe shi a yau. Sai kuma kwatsam ga dakarun hukumar Hizba sun yo kutse, suka ce sai an bi ƙa'idar addini, haka shugaban gidan galar Nura Gadon ya shaida.
Gaya mana to mu ji tsoron Allah, kada mu yaɗa baɗala a guri, banda shiga tsiraici, kan mu bai yara under age, a banda shiga a samu rigima a guri, kada a shiga da makami, kada a shaye-shaye.
Iya maza ne za su shigo ko har da mata?
Ba mu gayyaci kowace mace ba in dai ba artist ce wadda za ta yi mana wannan wasan.
Lokacin sallah
An yi alwala, an yi sallah, an yi jam'i.
To fa sai dai ya ce duk da hakan an girgije rawar gala ɗin. Wai kawai dai an yi ta ne matan suna daga ɗaki su kuma mazan suna waje, o, kaji ikon Allah.
Wata sabuwar rawa mai salon baba na ɗaka gemu na waje. Anya kuwa rawar ta yiwu a haka ko kwade kawai faɗa yake?
Ko a wasan Hausa ana zama ga mace ga namiji ana muhawara, kaga ba za a iya cewa ba za a haɗu a yi magana da mace da namiji ba a guri, dole ne wannan tunda ana yin wannan muhawara.
To mun dai tambaye shi wai shin yaya ma ake yin galar nan ne?
Masu waƙa ne suke yi, suke fitowa suke mamin.
Mamin ɗin bin waƙar kenan?
Eh, bin waƙar.
Kawai a baki ko kuma a hadda rawar?
Akwai rawa, amma dai muna kiyayewa wajen shiga ta mutunci. Dole ki kasance kin yi shiga ta mutunci yadda ba za ki fitar da tsiraicin ki ba.
Su waye 'yan kallon?
Eh, maza ne 'yan kallo.
A yau da aka buɗe an yi an girgiza ɗin ko kuma?
A an yi rawa bana, tabbas an yi rawa.
To waɗanda aka ce sun rawar mun hange su dukkaninsu cikin wani ƙatar rawani da jallabiya, wataƙila ko dan sun ga ‘yan hizba ne.
To ai abun ne ka san ko ina ka nuna kai musulmi ne.
Kuma irin wannan ƙaton rawani akan dandamali ana ta faman girgijewa da su bebi.
Ai nan gurin nishaɗi ne.
Wacce kai ma?
Ni mai play ne, mai sa kiɗa ne.
To da yake wannan ɗin ya ce wai shi DJ ne gwanin kunna kiɗan gyagije rawar gala ɗin. Sai muka tambayi wani da aka yi zargin shi ne ya girgije rawar gala ɗin da firɗa-firɗan ‘yan mata a kan stage ƙaratan maza suna kallon su. Amma wai sai ya koma bebe.
A ka gaya min bebe ka ɓatar. Ni ma ba ba. Ka haɗa hadda cama bayan baɗin. So muke mu ji yaya abin ya kasance. Mu yi mu wuce gurin abokina. Eh?
To tun da dai bai maganar ba a fassara mai ƙin maganar yake nufi. Mu dai za mu je ga Nafisa, mu ji rahoton kimiyyar duniyar bil'adama.
A wannan mako muna tare da masanin ƙasa da yanayi kuma malami a kwalejin Sa'adatu Rimi, Muhammad Yunusa Adam, don jin ko menene hadari.
Hadari yana faruwa idan aka sami iskoki guda biyu. Akwai iska mai zafi da kuma mai sanyi. Idan iska mai zafi ya zamana ta fi ƙarfin mai sanyi, ta wannan ɓangaren ake cewa za a iya samun ruwa. Idan kuma iska mai sanyi ita tafi ƙarfin iska mai zafi, to da yiwuwar ba za a samu ruwan sama ba.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Domin sauraro da haka ne za mu jalin zamun su kuwa shirin na wannan rana. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.